Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu, to, yau kuma gashi mun zo muku da wani gagarumin lukudi. Shi ma wannan lukudi duk yana daga cikin lukudin Kunnashil Abul Qarun. Wannan lukudi shine ake kira da sahibul mal, ma'ana ma'abocin kuɗi ko abokin kuɗi ko aminin kuɗi ko kuma mayalwacin kuɗi. Wannan lukudi da za mu zo muku da shi, lukudi ne wanda yana daga cikin kunnashin tara dukiya na ban mamaki, wanda ake tara mahaukatan dukiya, biliyoyin kuɗaɗe, ba za mu ce miliyoyi ba. Sirri ne wanda bi iznillahi ta'ala in kai amfani da shi, duniyar inda kake, jihar ka, sai an dinga labarinka. Duk danginku insha Allahu kowa bi iznillahi ta'ala, da danginka da abokanka da ƴan uwanka da masoyanka da duk wanda ka sani ana kira da mai kuɗi, sai arzikinka ya haura nasa. Wannan sirri ne, sirri ne na tara mahaukatan dukiyoyi. Amma mu kiran da muke ga duk wanda ya aiwatar da wannan sirri shine, abu na farko da muke buƙata gare ka shine addu'a. Abu na biyu da muke buƙata a gare ka shine taimakon addinin Musulunci da taimakon ƴan uwa da ayyuka kyawawa na alkhairai. Sirri ne wanda mutum zai zama hamshaƙin ɗan kasuwa. Sirri ne wanda mutum zai zama gagarumin mashahurin mai gidaje da gonaki da shanu da filaye. Sirri ne wanda mutum zai dinga ziyartar ɗakin Allah. Sirri ne wanda mutum zai dinga yin manya-manyan ayyuka na alkhairai. Baƙin lukudi ne na Abul Ƙaruna. Baƙin lukudi ne amma kuma wanda ake fararen ayyuka na alkhairai da su. Wato tun da muke gaskiya ba mu taɓa sa wani mujarrabin mashahurin sirrin lukudi na tara dukiya cikin takaitaccen lokaci irin wannan ba. Domin sirri ne wanda ya fi Kunnashil Ƙarun, ya fi sirrin nan na ƙaran kargo, ya fi sabulun da ake na jemage, ya fi sirrin da ake na kan alade. Wato wannan sirri dai sai wanda ya yi shi ne kawai zai ba da labarin shi. Ga duk wanda yake so ya zama sahibin kuɗi, mun sa wannan asiri ne. Ina waɗanda suke cewa babu asirin arziki a duniya mai yawan gaske. Wannan asiri ne na lukudin arzikin duniya mai yawan gaske da ikon Allah. Ina masu cewa babu asirin lukudi na arziki duniya, to yau insha Allahu za mu ce, insha Allahu za mu ce ne ƙaryansu ta ƙare. Ga waɗanda suke cewa babu ma lukudi a duniya, kamar yadda wasu suke magana akan babu tasarifi, kar ka ce babu abu, kawai ka dai ce baka da shi ko baka haɗu da wanda suke da shi ba. Domin ga shi nan insha Allah mun zo da bayin Allah da shi, amma fa masu burin yin arziki a duniya, kuma ba su da wata hanya da za su kama ta kai su ga samun gurin, ga su sami gurin nasu. To yau dai insha Allahu burin nasu bi iznillahi ta'ala zai cika cikin yardar Allah. Wannan sirri ne zalla ba tsafi. Ba tsafi ba ne, sirri ne na tara dukiya, ka yi shi da kanka don ka tsaya da ƙafafuwanka. Idan kana buƙatar yin arzikin duniya kuma ba ka da hanya kamar yadda manya-manyan mutane suka yi ta, suka bi. Don za ka ga muna kullum ina ƙara faɗa cewa iyayenmu da suka gabata lukudi suka yi amfani da shi, su ba tasarifi ba ne wajen tara dukiyarsu, ba kuma hanyoyi suka bi na siddabaru ko wani abu ko kiran iska ko lukawar jini ba, a'a, sun yi amfani da lukudi ne. Shi sa har suka mutu suka bar mu da manya-manyan gidaje da gonaki da filaye da kantuna. Kuma za ka samu mai kuɗi tun farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka shine dai mai kuɗi a garinku. To insha Allah in kana da buƙatar ka tara dukiya mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci, to kuma ƴan uwa almajirai, gashi nan insha Allahu, saboda yawan kukan da ake ta yawaita samu, wannan ya ce babu, ko kana da dukiya wannan sirrin yana buƙatar ka yi shi domin kafa arzikinka. To insha Allahu ga abubuwan da za ka samu dai ba za mu cika ku da labari ba idan kana so ka haɗa wannan sirri. Insha Allahu za ka samo tukunyar ƙasa baƙa, tukunyar laka, ka ajiye, sai ka samo ganyen wake wanda ya bushe, amma ba wanda ya yi duhu ba, ka zuba. Sai ka samo citta, sai ka samo goran yaji kamar guda ɗaya ko guda biyu. Za ka samo jemage.
Guda ɗaya wanda ya faɗo a kife, za ka samo shi guda ɗaya. Za ka samo namijin hawainiya guda ɗaya za ka saka. Za ka samo samfur, za ka samo saɓar maciji ko fari ko baƙi ko duna ko ma dai wane iri ne ko da matsili, insha Allahu ka zuba. Sai ka samo samfur na kalar kuɗin ƙasarka guda uku manya idan kana so ka tara manyan mahaukatan dukiya. Za ka samu matsakaita idan kana so ka tara matsakaiciyar dukiyar da iya jiharka kawai za a dinga labarinka. Idan kana so a dinga labarinka a ƙasarka, to za ka samo 1,000. Idan kana so a dinga labarinka a duniya, za ka samu dala ka haɗa da shi. Idan kana so a dinga labarinka a garinku, za ka samu 500 za ka sa. Idan kana so a dinga labarinka a ce duk gidanku da familinka ka fi kowa kuɗi, to za ka samu kamar ₦200 sai ka sa. To abu dai ya rage naka. Insha Allah, Allah zai ɗora ka akan dukiyar bi iznillahi ta'ala, za a tara ta, za a same ta. To za ka zuba, insha Allahu za ka samu shambutu da aibaran, za ka zuba shi a ciki. To da farko insha Allahu kafin ka aiwatar da wannan abun, dama ka yi duk niyoyinka na irin dukiyar da kake so ka tara. Amma wani za ka yi ma za ka yi irin wannan niyoyin insha Allahu da za ka zuba sai ka sa mishi. To insha Allah daga nan za ka ɗora wannan tukunyar a wuta. Ba za ka buɗe ta ba, amma a bayan tukunyar ba za ka buɗe wannan tukunyar ba har sun ƙone, maganinka ya gama haɗuwa kenan. To bayan maganin ya gama haɗuwa insha Allah, to za ka samo man shanu. In ka samo man shanu za ka haɗa shi. Bayan ka samo man shanu za ka ɗan ɗiga narjush a ciki, sai ka zuba wannan garin maganin ka kwaɓa shi. In ka kwaɓa shi sai ka ajiye sauran. Idan za ka yi wanka za ka zuba wannan garin maganin a ruwan ka yi wanka da shi. Za ka ɗan ɗiga wannan narjush ɗin. To bayan ka fito sai ka shafe jikinka da wannan, bayan ka fito daga wankan sai ka shafe jikinka da wannan man shanun. To wanda ka kwaɓa ɗin shi kuma shi za ka shafe jikinka da shi. In ka shafe jikinka da shi, to sai ka bari ka bushe. Bayan ka bushe sai ka saka kayanka. To duk bayan kwana uku, duk bayan kwana uku haka za ka yi. Duk bayan kwana uku za ka yi har waɗannan abubuwa ya ƙare. To insha Allahu in dai magana ne na arziki kuma arzikin kake so ka yi, bi iznillahi ta'ala duk jihar ku in ka ɗau na jihar sai an yi labarinka. Duk ƙasar ku sai an ba da labarinka in na ƙasar kake so. Duk garin ku da familin ka sai an ba da labarinka in wannan kake so. Wannan sirri ne insha Allahu na tara dukiya nau'ika kala-kala da arziki da rufin asiri da buɗi da ɗaukaka insha Allahu. A dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 080 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wannan sirri lallai yana da matuƙar amfani ga dukkanin 'yan uwa almajirai waɗanda suke da burika na tara arziki, da burika na rufin asiri, da burika na ɗaukaka, da burika na samun jama'a da buɗin harkoki. Sirri ne wanda gaskiya yana da matuƙar amfanin gaske.